أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A nan ina farawa da godewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu rai da lafiya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mu a cikin al'ummar musulmi, kuma musulmin ma ba na lokacin annabawan da ba. Ni'ima ce Allah ya yi ka cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin kana da wata alfarma wacce al'ummomin annabawan baya ba su same ta ba. Kuntum khaira ummatin, wato mu Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne mafiya alkhairin al'ummar da aka taɓa yi a bayan ƙasa, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaman ka tambayi Allah me yasa muka fi sauran al'ummomi, sai ya baka amsa ya ce saboda kuna yin umarni da abin da yake mai kyau, kuna kuma yin hani ga abin da yake ba mai kyau ba. Ina godewa Allah bisa ga wannan ni'ima da ya yi min. Ni'ima ta biyu, ina godewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya hana ni zamewa, domin akwai waɗanda Allah ya yi cikin musulmi kuma cikin al'ummar Annabi Muhammad, amma sai kuma jarabawa ta zo sai suka zame. Kwaɗayin abin duniya da son biyan buƙatar kai da kai ko ta wasu mutane sai ya sa suka zame. To kenan ko da an yi ka musulmi cikin al'ummar Annabi, idan Allah ya hana ka zamewa, wannan ba dabarar ka bace ba, sai ka gode wa Allah. Ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya hana ni zamewa. Dukkan abubuwan da suke na kwaɗayi da burgewa da ban sha'awa ina son su, kuma ina da buƙatar su, amma wannan bai sa na karkata da aka zo wannan gaɓa da nake magana a kanta ta siyasa, wanda yanzu na sa kalmar siyasa a wannan bidiyon. Allah Maɗaukakin Sarki bai sa na karkata wani guri da nake jin za a ban wani abu ko a yi min alƙawarin bani ba. Sai na tsaya na kalli wannan abubuwan da zan ambata. Na farko, ni yaro ne matashi wanda da mu ne dukkan al'umma take gyaruwa. Dukkan wata al'umma a duniya, matasa idan suka shiryu, to lalle gobenta zai yi kyau. To ni matashi ne, domin duk wanda bai shekara 40 ba matashi ne. Idan musulunci ya ce matasa, iya nufin wanda ba su kai marhala ta shekara 40 ba, wanda ni ɗan 30 ne ma. To kaga matashi ne ɗanye shakaf, wanda ina da cikakkiyar dama da lokaci in Allah ya ara mun, da ni kaɗai zan iya canza al'umma idan Allah ya sallaɗa hakan a hannuna. To wannan ya sa na kalli wannan. Na kalli kuma cewa ina da tarin mabiya da suke saurare na, suka yadda da ni, suke ganin abin da nake faɗi gaskiya ne, tunda sun sani ne da murya ta addini. Zan ja aya, in ja hadisi, in kawo wani asar, in fassara Larabci da maganganun magabata, in buɗe littafi in nuna guri. To wannan sai ya sa yanda mutanenmu suke girmama musulunci, duk wanda ya zo da irin wannan siffar suna girmama maganar da ta fito daga bakinsa. To wannan na kalla, na ga cewa lalle mafi muni, mafi girman cin amanar da za ka yi a rayuwa, kuma wacce dole sai ka yi da na sani sawa'un a duniya ko a lahira, shine ka yi amfani da ƙima da Allah ya baka, da mutunci, da wata dama ta ilimi, da har ka tara wasu mabiya, wataƙila ma ilimin naka kai a karan kanka ka san bai taka kara ya karya ba kamar irinmu, amma waɗansu mutane suke kallon ka a matsayin wani malami, duk da ka san kai ɗin ƙarami ne a cikin ɗalibai. To wannan al'ummar da suka yadda da kai, idan ka ci amanarsu saboda wata buƙatar ka da za ta biya ko za a biya ma, ka zo kana yayata musu wani al'amari wanda kai ka sani, ɗaki aka rufe da kai, waya aka bugo ma, kiranka aka yi, alƙawari aka yi ma, buƙata aka biya ma. Su wannan al'ummar ba su sani ba. Ka zo ka kawo wani al'amari, kake gamsar da su da bayanai na ƙarya. Idan aya ka jawo da tsiya, sai ka juya ta ta biya buƙatarka.
Idan kaza ka jawo, sai ya juya ka ya biya, eh, ka biya buƙatarka. Wannan ka yi amfani da wannan damar, ka ga cewa ba abin da za ka yi sama da ka biya buƙatarka da wannan tarin al'ummar da gaba ɗaya za a tsayar da ku a gaban Allah tare da su. To wannan, ‘yan uwa, ina godewa Allah da bai zamar da ni zuwa ga wannan neman buƙatar tawa ba. A matakin da ake kai na siyasa a yanzu, tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, abin da har zuwa yanzu na gamsu da shi, na amince da shi, Allah ya haska mun, in ma kuskure ne, ina roƙon Allah ya haska mun kuskure ne, wallahi zan koma kan daidan. Amma dai zuwa yanzu, zuwa yanzu da ya rage kwanaki 9 a yi zaɓe, ina rantsewa da Allah, ba wani mutum a 'yan takarkarin da muke da su wanda na gamsu 100% ya fi sauran. Ba 100% ba da kuskure ba, a'a, iya da laifukansa, shi ma ɗan siyasa ne, amma ya fi sauran. To ban gan wannan ɗan siyasa ba kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma Kwankwaso ɗin nan mutum ne wanda ko shakka babu, abin da nake iya fahimta har zuwa yau, amanarsa, nagartarsa, lafiyarsa, duka ba za ka haɗa ta da ta sauran ba. Da yanda yake cuɗanyuwa da talakawa, ya mu'amala da su, ya san matsalolinsu. Dama in ka lura, biya mutum ne wanda yake da haɗin kai da manyan ƙasa ba. Shi haɗin kansa a gun talakawa yake. To ka kai talaka shine naka, ni talaka shine nawa. To wannan shine fahimtata. Duk wanda yake ganin cewa abin da muke yi na tallata Kwankwaso ci da addini ne, to a nan nake so in ja hankalinsa cewa ya ji tsoron Allah, Allah zai mana hisabi tare da shi. Idan akwai wani mutum ɗaya da ya taɓa zuwa ya ban ₦1,000 domin na yi tafiyar Kwankwaso, wanda kallon ƙimar wannan abin ya sa na zo nake wannan abin, idan bai fito ya tona min asiri ba, to shi Allah ya tona man nashi asirin. Kai da kai nake, in kana jina, in ka san ka ban ₦1 saboda na zo nema aiki akan Kwankwaso, to in ka rufan asiri, kai Allah ya tona naka asirin. Ɗan uwa, ko da ba ku gamsu da abin da muke faɗi ba, kar ku taɓa tsammanin cewa aljihun muke gyarawa. Ku dai ce mana mun fahimci kuskure, Allah ya fahimtar da mu gaskiya idan kuna ganin abin da muke kai shine ƙarya. Amma ba sayan mu aka yi ba. Ba sayan mu aka yi ba. Ba sayan mu aka yi ba. Idan kai comment ka ce kaza, ka ce kaza, sayan mu aka yi, buƙatar mu aka biya mana. Idan fa tabbata abin da nake faɗi gaskiya ne, ba sayana aka yi ba, akwai ranar da za a yi mana hisabi ni da kai. Ya za ka gaya wa Allah ranar nan, wace shaida za ka ba shi? Saboda haka duk wani ɗan kishin ƙasa, mai kishin talaka, mai san al'umma, bisa ga fahimtata, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kamata ya zo ya zaɓa. Kuma ina ba mu ƙarfin gwiwa cewa dukkan alamomi na cin zaɓe, to lallai Kwankwaso shi ne ya cika waɗannan alamomin na cin zaɓe, domin shi yake da 'yan dangwale, gwamnoni da ake magana, sanatoci, gwamnati. Buhari ya fito ya nuna mana ƙarara cewa talaka, bana dama ta dawo hannunka, ka zaɓi wanda kake so. Da ƙuri'arka za a ci zaɓe. Kaga Kwankwaso yanzu duk masu cewa ba zai ci zaɓe ba, ma ji kuma yanzu me za su faɗi. Ba shi da gwamnati, to tuni ma ba shi da gwamnati, dan gwamnatin ba ta tare da shi. To, ba shi da kuɗi, to su ma ba su da kuɗi. Don kuɗin ba na gaskiya ba ne, na sata ne. Kuma ga sun gagara su je banki a canza musu. Don haka lallai wannan shine layin da muka ɗauka, kuma daga nan har ranar zaɓe za mu ci gaba da yayatawa mutane nagarta da cancanta cewa su zaɓi Kwankwaso. Za ma mu ci gaba da kawo ayoyi da hadisai da suke nuna wajabcin zaɓen Kwankwaso, domin zaɓe kamar shaida ce a kotu. Yanda ka ga cewa in ka ba da shaidar ƙarya a kotu Allah zai hukunta ka, idan ka bar wanda ya fi nagarta ka zaɓi wanda bai kai shi nagarta ba, Allah zai hukunta ka. Za mu ci gaba da wayar da kan mutane akan wannan, kuma ba ɗaukar nauyin mu aka yi ba. Wannan ne gaskiyar magana. Ba na ƙarƙashin kowace ƙungiya, kowane kwamiti. Su 'yan siyasa ma ai ba su fiye neman irinmu ba. Wanda yake da addini, ai sun fi son mawaƙa da marasa mutunci. Mu ba a neman mu irin mu ai.
Duk 'yan Kwankwasiya suna kallon ba wanda ina mu har yanzu. Ba wanda ina mu. Don haka dan Allah muke wannan abin. Ba don haka ba da mun yi zuciya mun ce ai ba ma a neme mu ba, ba a san muhimmancin mu ba, sai mu fita. Amma ba haka ba ne ba. Muna yi ne saboda waccan amana da na faɗi cewa mutane sun yarda da kai, kai matashi ne, Allah zai tambaye ka. Don haka muke yi, ko a neme mu ko kar a neme mu. Wannan ita ce matsayata har yanzu. Amma da zan gamsu cewa ga wanda ya fi Kwankwaso, zan koma gurin wanda ya fi shi. Shine kawai.